A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Ɓarota TV daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan unguwa tamu ta Tudun Wada, don ci gaba da ainihin faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. To, kamar yadda muka gabatar da karatu jiya akan abin da ya shafi Ibn Taymiyyah al-Harrani, yadda muke tabbatar ma da al'umma aƙidarsa gurɓatacciyar aƙida ce, domin yana yi wa Allah jiki. Sai ka samu waɗansu daga cikin almajiransa suna musun haka, bayan kuma sun tabbatar da wannan abin akwai shi a cikin littattafansu. Maimakon su fito su tabbatar da wannan magana gurɓatacciyar magana ce, kuma su tabbatar da aƙidan Ibn Taymiyyah ba aƙida ba ce ta musulmi, amma saboda Allah hakan nan sun san gaskiya amma suke take gaskiya. To saboda haka lallai almajirai Ibn Taymiyyah, ku ji tsoron Allah a dukkan al'amuranku. Shi ne maganan gaskiya. Ku ji tsoron Allah a dukkan al'amuranku. Ku zo ku faɗa ma gaskiya idan Ibn Taymiyyah kuskure ya yi. Ku zo ku gaya ma duniya Ibn Taymiyyah ya yi kuskure. Amma wannan gurɓatacciyar aƙida ba aƙidar manzon Allah ba ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma abin da nake so da ku ‘yan uwa, ina so da kunnenku, idan an ce da kunne shine ka ji abu kuma ka tabbatar. Ina son ku ji da kunnenku abin da muke faɗa ba ƙarya ba ne. Ibn Taymiyyah akwai aƙidun da an saɓa mai akan wannan aƙidun. Aƙidu ne wanda sun saɓa ma addinin Musulunci. Bari ku ji daga bakin ɗaya daga cikin ‘yan uwan wannan Wahabiyawa wanda zai tabbatar muku da haka.
Littafinsa mu duba. Na farko dai ka san malaminka ba masumi ba ne. Tunda ba masumi ba ne, in muka ga gyara za mu ce shi. In dai duk gyaran da aka wa mutum a wani babi ya zama dan bid'a, to babu Ahlus sunna a duniya. Babu. Hatta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ai ya yabi maulidi. Ko? Ya yabi masu kai yin maulidi. Ya ce za a ba su alhaki akan bid'ar, za a ba su lada akan san annabi. Kowane tawili kawai magana sa haka yake nufi. Shikenan Sheikhul Islam sai mu daina karanta tafansa. Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, na karanta tafansa sama da shekara 20. Da wuya wani littafi ya fito na Muhammad bin Salih Usaimin wanda ba ni da shi ko ban karanta shi ba ko ban san shi ba. Amma ya ce ya karanta fatawa ta Ibn Taymiyyah a gurare 36, ya saba wa Ibn Taymiyyah cikin gurare 36. Daga ciki akwai qauluhu bi fana'in nari. Ibn Taymiyyah ce wuta za ta kare, a daina yan wuta azaba. Wannan kaulin bid'a ne. Amma ba wanda ya ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dan bid'a ne ka karanta littafinsa, ce akai a jefar da wannan maganar. Ko akai masa raddi akai ko? Da ya zo magana maulidi, ce akai a jefar da magana maulidin. Shi kuma yana nan a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dinsa.
‘Yan uwa, kun ji? To ashe Ibn Taymiyyah abin da muke faɗa ba ƙarya muke ba, ga Malam Daurawa ya faɗa. To irin wani abubuwan ne muke fito da su, ba ƙarya muke mai ba. Duk abin da kuka ji mun faɗa, wallahi cikin littafin Ibn Taymiyyah muke ɗaukowa. Gashi dai Malam Daurawa ya faɗa. Gashi dai ya faɗa cewa Ibn Taymiyyah ya ce wai wuta za ta ƙare. Kamar yadda ya faɗa, hawadis la awwala laha, ba su da iko su zo su kare wannan maganar su ce Ibn Taymiyyah bai yi ba. In kuwa kun ji sun zo sun ce Ibn Taymiyyah bai yi, wallahi sai dai son zuciya. Mu Tijjanawa ba burinmu mu zo fa mu tozarta wani ba, a'a. Aƙidar ce ba ma so mu rasu mu bar ‘'ya'yanmu a ɗaura su akan aƙidan bautan gunki. Shi yasa muke fitowa mu nuna ma al'umma wannan gurɓatacciyar aƙida. Irin wayannan abubuwa su ne wanda Saudiyya ta gano cikin littattafan Ibn Taymiyyah har ta ce za ta tattara littattafan Ibn Taymiyyah gabaki ɗaya a ƙona su. Saboda aƙida ne ba na musulunci ba, akwai aƙidar Yahudanci a cikin aƙidan Ibn Taymiyyah. To gashi da yanzu kun tabbatar. So nawa kuke jin wannan magana a bakin Ustaz Abul Fatih Assani? Sau nawa mu ma muke faɗa muku cewa Ibn Taymiyyah ya ce wuta za ta ƙare, za a daina ma 'yan wuta azaba? Sau nawa kuke ji? Wannan aƙida ce ta kafirci, ba aƙida ba ce ta biɗa. Domin ya saɓa ma Allah, ya saɓa wa koyarwar manzon Allah, ya ƙaryata Ƙur'ani, ya ƙaryata hadisi. To kamar yadda ne alƙawari, yau zan kawo muku wurare guda 10. Jiya na kawo wurare guda 10 wanda Ibn Taymiyyah ke ma Allah jiki. To yau ma zan kawo muku wurare guda 10, 20 kenan a cikin waɗanda na tsokaro. Suna nan da yawa fa. Wannan na ɗan tsokaro waɗansu ne.
Saboda ku tabbatar, kar ku ji muna faɗa ku rinka tunanin kamar shashi faɗi ne muke ji. A'a, abu ne wanda sai mun bincika littattafai mun gani muke faɗa. Amma zan mun tsakuro ‘'yan kaɗan mu gaya muku, sai randa wani abu ya haɗa mu tukuna za mu ɗebo sauran mu zo mu kunna muku, mu buɗe muku, mu muku wanwar akan wannan baƙar aƙida ta Ibn Taymiyyah. Na ciro a cikin littafin Ibn Taymiyyah mai suna Minhajus Sunna, wanda kun san na sha ɗaga shi anan, ina da shi. Duk littafin da kaji na faɗa ina da shi. Waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ba littafi ɗaya ba ne. In ɗaga wannan littafin in ciro, in ɗaga wannan littafin in ciro, shi sa sai na haɗa su ne summarizing nasu a wuri guda, wanda zan karanto su sai ranan da kamar yadda muƙabala za ta haɗa ido da ido, gani da gani, da ka faɗa za mu ɗauko littafin sai mu ce maka gashi. Kuma abin da ya sa ne haka, saboda ba na son na ba Wahabiyawa karatu, ba na son rinka ba da safha, domin sai ka je ka yi bincike, ka sha wahala ka nemo su, kuma sai ka koyar da su a bagas, sai dai kawai dubawa za su yi. To na yi bincike na fito, ba zan ƙara faɗan shafi ba ma, sai dai in faɗi littafin, amma ba zan ƙara faɗan shafi ba. Kai ma ka je ka yi karatu. A cikin littafin Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah, ga abin da Ibn Taymiyyah yake cewa cikin haƙƙin Allah: Fa inna naqulu innahu yataharraku, mu mun ce Allah yana motsi. Allah yana motsi. Wa taqumu bihil hawadisu, kai hatta hawadis tsaye take da Allah. Ma'ana kamar yadda muka faɗa, hawadisu la awwala laha, duk wani fararren abu tsaye yake da Allah, tare ya fara ga Allah, ga maganan ma'ana. Wal a'rad, da dukkan wani abu mai faɗi. Famad dalilu ala budilani qaulina, waye isa ya zo da dalili wanda zai lalata maganar mu? Kaji, waye isa ya zo da dalili wanda zai lalata maganar Ibn Taymiyyah? To wannan magana ta Ibn Taymiyyah, wallahi azim, wa haza kufrun tasrihun, na'uzu billahi min zalik. Wannan kafirci ne, wannan kafirci ne a bayyane, muna neman tsari ga Allah da wannan. Sannan har ila yau, idan mun ƙara gaba, mu je mu binciki cikin littafin da ake kiran shi al-muwafaqa, muwafaqatu tasrih al-aqul li sahih al-manqul, al-maqul, muwafaqatu tasrih al-maqul li sahih al-manqul na Ibn Taymiyyah. Zaka ji inda na ƙara fitar da wani ƙasir gumin mujassimi, ga abin da yake faɗa. Wallahi, wallahu ta'ala lahu haddun, Allah yana da iyaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibn Taymiyyah ya ce wai Allah yana da iyaka, bacin ilimin Allah ma wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ilimin Allah ma baka isa ka kewaye ilimin Allah ba sai abin da Allah ya ga dama. Ilimin Allah, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, Allah ya ce illa bima sha. Amma gashi Ibn Taymiyyah wai ya ce Allah yana da iyaka. Na'uzu billahi min zalik. Na'uzu billahi min zalik. Aina wajadta hadha ilma ya Ibn Taymiyyah al-Harrani? Ina ka samu wannan ilimin ya kai dan Taymiyyah? Ina ka samu shi? To ya samu ne a wurin Yahudawa. Na'am. La ya'lamuhu ahadun ghayruhu, babu wanda ya san wannan haddin sai shi. Wala yajuzu li ahadin an yatawahhama li haddihi, kuma bai kamata ga wani ya zamanci cewa ya shiga cikin ɗimuwa saboda iyakan Allah ba. La ilaha illallah. Ka ji irin wannan magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibn Taymiyyah ci gaba da cewa li haddihi gayatun fi nafsihi walakin yu'minu bil haddi. La ilaha illallah. Wa yakilu ilma zalika ila Allah wa limakanihi aidan wa huwa ala arshihi fawqa samawatihi fa hazani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gashi Allah yana kan al'arshi ɗoɗar a zaune, fa hazani haddani isnani, wannan iyaka ne na Allah guda biyu. Wa haza kufrun tasrih.
Wallahi wannan kafirci ne a bayyane, na'uzu billahi min zalik. Na'uzu billahi min zalik. Ibn Taymiyyah har yanzu bai gushe ba a cikin littafinsa Bayanu Talbisul Jahmiya ya ce fa haza kulluhu wa ma ashbaha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa haza kulluhu, dukkan wayannan abubuwan da nake gaya muku, wa ma ashbaha shawahid, da abubuwan da suka kama da shahidai, ma'ana shaidoji, wa dala'id, da dalilai, alal haddi, a bisa haddi, wa man lam ya'tarif bihi, duk wanda bai furta hakan ba ma, faqad kafara, hakika ya zama kafiri. Kaji, duk wanda bai imani da abin da Ibnu Taymiyya ya imani da shi ba, faqad kafara, ya zama kafiri. Bi tanzilillahi, da abin da Allah ya saukar, wajahada bi ayatillah, ya kuma yi musu da ainihin ayoyin Allah. Kaji fa abin da Ibn Taymiyyah ya tabbatar na Allah na da iyaka, yama Allah haddi, duk wanda bai mai imani da wannan ba ko kafiri ne. To su Imamul Zahabi duk sun juya mai Ibn Taymiyyah baya. Sai su Albani ɗalibansa ne, duk sun juya mai baya ta irin wa'innan sauran aƙidu na Ibn Taymiyyah gurɓatattu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan idan ka duba cikin littafin Ibn Taymiyyah mai suna At-Ta'sis fi Raddi Asasi Taqdis, zaka ji inda Ibn Taymiyyah yake cewa walam yazumma ahadun min as-salafi ahadan bi annahu mujassimun wala zamma al-mujassimata. Walam yazumma ahadun min as-salafi, babu wani ɗaya daga cikin salafawa da ya zargi ahadan, ɗaya daga cikin wa'innan mutane, bi annahu mujassim, bi annahu mujassim, kasancewarsa mujassim, mai ma Allah jiki. Wala zammal mujassima, kuma babu wani basalafi da ya zargi masu ma Allah jiki. Ku fahimci abin da yake nufi ba? Babu wani malamin salaf, idan ka zo ka ce Allah jiki ne, to babu wani malamin salaf da ya zo ya zargi magananka, ko ya zo ya maka raddi, ko ya zo ya ainihin ƙiyadda. Duk malaman salaf sun tafi akan haka. Abin da Ibn Taymiyyah ke nufi kenan. Ya tabbatar da cewa su mujassimai ne, masu ma Allah jiki ne. Su 'yan salaf gabaki ɗaya, ko da kaji sun ƙi faɗa, taƙiyya suke, ɓoyewa suke. Wuri na nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Wuri na shida kenan. Wuri na bakwai, idan ka duba cikin wannan dai littafi na At-Ta'sis, zaka ji inda Ibn Taymiyyah yake cewa walaysa fi kitabillahi wala sunnati rasulihi, bai zama a cikin littafin Allah ba ko sunnan manzon Allah, wala qauli ahadin min salafi, ko kuma maganan ɗaya daga cikin salafawa, ala a'immati salafil ummati, salafawa na al'umma, wa a'immati da shugabanninsu, annahu laysa bi jismin, babu wanda ya ce Allah ba jiki ba ne. Dukkan sun ce Allah jiki ne. Dukkansu sun ce Allah menene? Jiki ne. Gashi. Wa anna sifati laysat ajsaman, siffofin Allah ne kawai ba jiki ba, amma shi Allah zatinsa jiki ne. Wuri na bakwai. Wuri na shida kai. Wuri na bakwai, idan ka duba a cikin littafin Ibn Taymiyyah har yanzu, Ibn Taymiyyah yana cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala, lalle Allah maɗaukakin sarki, lamma arada an yakhluqa nafsahu, yayin da Allah ya yi nufin ya halicci kansa. Yayin da Allah ya yi nufin ya halicci kansa, duk da wannan an ce Al-Ahwazi Al-Hanbali shi ne wallafa wani littafi mai tsawo fi sifati wa da fiye a hadis baɗila wa minha araqal kail allazi nassahu. To amma yana ɗaya daga cikin maganganu wanda aka danganta su gare shi, wanda ya tabbatar da cewa ya yi ma Allah jiki, ya siffanta Allah ma da abin hawa da halitta. Inna Allah tabaraka wa ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, lamma arada an yakhluqa nafsahu, Yayin da ya yi nufin ya halicci kansa, khalaqal kaila, sai Allah ya halicci doki, fa ajara ha, ya sa dokin ya ta gudu, hatta araqat, har sai da dokin ya gumi. Summa khalaqa nafsahu, sannan Allah ya halicci kansa, min zalikal arqi, daga wannan gumin. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To kaji fa irin maganganun nasu. Kaji daga gumin doki ne Allah ya halicci kanshi. Gumin doki, subhanallah. Wuri na bakwai. Wuri na takwas, Ibn Taymiyyah ya ce wa annal maqamal mahmuda, lalle wurin da ake kira maqamal mahmud lin nabi sallallahu alaihi wasallam, na annabi sallallahu alaihi wasallam, huwa qu'uduhu, shine zaman manzon Allah ma'a rabbihi, tare da ubangijinsa, alal arshi, akan al'arshi. Kaji ko? Ma'a rabbihi, tare da ubangijinsa, alal arshi, akan al'arshi, zama. Kun ce babu inda kuka ce zama, gashi zama. Wuri na takwas. Wuri na tara, idan ka duba cikin littafin Minhajus Sunna dai har yau, Ibn Taymiyyah ya ce wallahu azza wa jalla alal arshi, Allah madaukakin sarki yana zaune akan al'arshi. Wal kursiyu, ita kuma kursiyu, mawdi'u qadamaihi, wuri ne da Allah ke sanya kafafuwansa. Wuri ne da Allah ke sanya kafafuwansa, wuri na tara. Wuri na 10 shine a cikin littafinsa Minhaju ya ce innahu yataharraku, Allah motsi yake yi, Allah yana motsi. Motsi, bai kamata ka ce Allah yana motsi ba. To saboda haka waɗannan su ne wurare guda 20 da ne alkawari zan fitar wa Wahabiyawa. Jiya na fitar da 10, yau ga guda 10 na fitar inda Ibn Taymiyyah ya ma Allah jiki. Idan akwai wani ɗa irin su Alkanawi, irin su Ahmad Zinatul Fata, irin su Baffa Hotoro ɗan Bakawariji, irin su Lawal Triumph, irin su Idris ɗan tashan Bauchi, dan bana ta shi wannan Albanin, wannan yaron ban yin tashi, a sai dai asalin ogan nashi ɗan tashan Bauchi. Don akwai wanda ya sai ya zo ya kare wannan aƙidu na Ibn Taymiyyah, ya zo ya kare. Kun dai ji inda suka tabbatar da cewa lallai ilalla a Ibn Taymiyyah akwai kurakurai a cikin littattafansa. To wancan Daurawa ɗaya ya ɗauko, mu ne muka ɗauko sauran, gashi muna karanta muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.